Waccan wadda ke baya fa, me sunanta ita?
Sunanta Safiya.
Ga kuna ga bayan ku da wasu tamboba. Tambunan menene?
Bulala da wuta.
Wa ka maku haka?
Matar babanmu.
Ina inna kuɗin?
Tana Kano a lokacin.
Ba ku zuwa ko makarantar Arabiya?
Ba mu zuwa.
Ba ku zuwa makarantar Arabiya, ku za ta boko?
Ni kaɗai nake boko.
To in kin hita boko, ba ki nuna ma ɗalibai 'yan uwanki bayanki?
Ai idan aka sani, idan na faɗa aka sani nan gida, buguna za a yi.
Wa zai buge ki?
Ita da baba.
Shi babanki ya san tana maki haka?
Ya sani, wata ran ma gaban shi za ta buge mu.
To amma gaba ne tana ɗiɗɗiga muku wuta gaba?
A'a, sai dai ta buge mu gaban shi.
Amma ba ta buga muku ɗiga. To bai diyo bayan ku ya ga abun da a bayan ku, a gaban ku?
Ai ba ta bari mu cire kaya.
Ba ta bari ku cire baya gaba ne?
Ko wanka za mu shiga, cewa take mu sa hijabi mu shiga haka. Kuma in ta yi fitsari kuma sai ta ɗauka ta bata.
In ta yi mi?
Fitsari.
In ta yi hitsari sai ta sha hitsarin da kanta?
Ita Safiya idan ta yi fitsari kwance, sai ta ɗauka, sai ta zuba ruwa ta wanke gurin. Ta ce ta kafa kai ta shanye.
Ƙaunar taki?
Eh.
To ke ta me ya sunanki?
Sunana Fatima.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 12.
Waccan wadda ke baya fa, me ya sunanta ita?
Sunanta Safiya.
Ga kuna ga bayan ku da wasu tamboba. Tambunan menene?
Bulala da wuta.
Wa ka maku haka?
Matar babanmu.
Ina inna kuɗin?
Tana Kano a lokacin.
Inna ku, ina mahaifin ku yake?
Yana gurin aiki.
To me yasa taka muku haka?
Kanan ba abin da muka yi mata.
Ya taka, akwai wani laihi kuka mata ko kuma ya?
Ba abin da muka yi mata.
Idan za ta sa muku wuta, wacce kalar wuta ta sa muku?
Ta leda.
Wani laihi in kun mata laihin ne taka cewa ku zauna ta ɗiɗɗiga, ta wata ɗiga muku wata kuka ko ga wata ɗiga muku wata ta kai ko ya taka muku?
Ɗiɗɗiga mana take yi.
Ita tana da?
Kwance. Ba ta da ɗan ɗa ko guda.
Cewa take ku kwanta ko dai?
Eh, cewa take mu kwanta.
Zai ta ɗiɗɗiga muku?
Eh.
A wane gari kuke zaune?
Zan Tsafe.
A jihar Zamfara ko? To ita ta daɗe tare da babanku ne ko dai bata daɗe ba?
Bata daɗe sosai ba.
To a 'yan unguwa da sauran al'umma ba su san tana muku haka ba?
Ai ba a barin mu mu fita.
Ba ku zuwa ko makarantar Arabiya?
Ba mu zuwa.
Ba ku zuwa makarantar Arabiya, ku za ta boko?
Ni kaɗai nake boko.
To in kin hita boko, ba ki nuna ma ɗalibai 'yan uwanki bayanki?
Ai idan aka sani, idan na faɗa aka sani nan gida, buguna za a yi.
Wa zai buge ki?
Ita da baba.
Shi babanki ya san tana maki haka?
Ya sani, wata ran ma gaban shi za ta buge mu.
To amma gaba ne tana ɗiɗɗiga muku wuta gaba?
A'a, sai dai ta buge mu gaban shi.
Amma ba ta buga muku ɗiga. To bai diyo bayan ku ya ga abun da a bayan ku, a gaban ku?
Ai ba ta bari mu cire kaya.
Ba ta bari ku cire baya gaba ne?
Ko wanka za mu shiga, cewa take mu sa hijabi mu shiga haka.
Subhanallahi. To yanzu ya an kai aka gano tana muku wannan abu?
Ƙanwata ta samu ta tsero. Shine ta je wani gida suka taimaka mata. Sannan suka kawo ta nan gurin 'yan Hisba.
'Yan Hisba ko?
Eh.
To yanzu a nan ina kuke yanzu haka?
Yanzu haka? Asibiti.
Asibiti ne. Ita ga hannunta, ga ƙafarta can har da ciwo.
Eh.
Ciwon mene ne a ƙafarta?
Bugunta aka yi, sai gurin ya yi ruwa, sai ya fashe, sai ya zama haka.
Subhanallah. To Allah sauƙi. Yanzu in
Kuma ta sa icce ta buga mata ƙafa, kuma ƙafa mai ciwo ta sa ƙafa ta take ta, ta murje. Kuma in ta yi fitsari kuma sai ta ɗauka ta bata.
In ta yi mi?
Fitsari.
In ta yi hitsari sai ta sha hitsarin da kanta?
Ita Safiya idan ta yi fitsari kwance, sai ta ɗauka, sai ta zuba ruwa ta wanke gurin. Ta ce ta kafa kai ta shanye.
Ƙaunar taki?
Eh.
To ke tana maki hakan na?
A'a.
Dan me ta kamata hakan na?
Ita idan ta yi a kwance.
Eh?
Idan ta yi fitsarin kwance.
Ok, ke ba ki hitsarin kwance?
Eh, ai ita ma saboda ciwon ƙafarta ba ta iya tashi.
Ba ta iya tashi ko da tun yaushe take fama da ciwon ƙafar?
Ta daɗe.
To Allah sauƙi. Allah.